Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku tara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyo game da takaitattun rahotanni, inda za ku ji wato shi ma dai Alhaji Muhammadu Mai Barga Base, wanda ya kasance tsohon shugaban APC na ƙaramar hukumar Koko da Base da ke yankin jihar Kebbi, shi ma dai a halin da ke ciki dai an tabbatar da mutuwarsa a hannun masu garkuwa da mutane, kamar yadda 'yan bindiga a kwanakin baya suka sako bidiyoyinsu har kala biyu, inda suke buƙatar a kawo maƙudan kuɗaɗe, har suke bayyanawa kan cewa ba su da lafiya, inda a kwanakin baya Allah ya karɓi rayuwar ɗayan. Sannan kuma a yanzu shi ma shugaban ƙaramar hukumar na APC, shi ma dai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan na nufin dukkan mutane biyu da aka gani a bidiyon da aka fitar daga dajin Birnin Gwari sun rasa rayukarsu ba tare da sun sake haɗuwa da iyalansu ba bayan da aka yi garkuwa da su, sannan kuma ba tare da gwamnatin Najeriya ta iya karɓo su ba. Isa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar hari yankin jihar Plateau, inda suka kashe akalla mutane sama da mutum 15. Sannan kuma haka zalika a yankin jihar Kaduna za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka yi awon gaba da manoma masu tarin yawa. Sannan kuma haka zalika a jihar Kebbi za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka sake sace matar shugaban jam'iyyar APC da kuma ɗansa. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ruwa shin guga shin ai bai yi ba Alhaji. Don Allah ku tausaya mana, ku tausaya mana don Allah. Eh, yau ko ga hoto ku dube da muka yawo don Allah. Eh.
Yawan ga lura. In ko sun kuka mu mutu, to shikenan, sai ku haɗa mana gaskiya, mu yi sallama da ku mu mutu. Eh.
Ka faɗa masu wanga bai da lafiya.
Yanzu ga Yahaya nan bai da lahiya, kuma ni ka san halin da nake ciki, ka san ni ma kaina ban da lahiya, kullum sai na sha magani fa saboda Allah. Amma kullum da yaushe dai ga kullum ana ce muku ku yi magana, ku yi magana, sai ku ce wai ku ba ku magana ga lalura ga kina yiwuwa haka nan. Mutanen ga ku diba wa inda kwanan mu nawa muna magana da su, sannan kwanan mu nawa muna tahiya ƙasa, mun wahala, mun ta daga yara haci. Ku dibi laluran ga da muke ciki, saboda Allah da Annabi ku taimaka mana ga wannan lalura. In kuma ba ku iyawa ne shike.
Ga dai cikakkun rahotannin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halin da ake ciki dai, wato Alhaji Muhammadu Mai Barga Base, wanda tsohon shugaban APC ne dai na Koko Base da ke ƙaramar hukumar Kebbi a yankin jihar Kebbin, da halin da ake ciki shi ma dai an tabbatar da mutuwarsa a hannun masu garkuwa da mutane, kamar yadda muka sako muku faifan bidiyon su, wanda a kwanakin baya mun kawo muku rahoton cewa 'yan bindiga sun kashe abokin nashi, wato abokin nashi ya mutu a hannun 'yan bindiga. Sannan kuma haka zalika dai shi ma dai wato Alhaji Muhammadu Mai Barga, wanda ya kasance dai shine shugaban ƙaramar hukuma, shi ma halin da ake ciki dai ya riga da ya riga mu gidan gaskiya a hannun maharan. A taƙaice dai dukansu biyu a halin da ake ciki dai dukansu biyu sun riga da sun mutu, inda iyalai suka ƙara tabbatar da mutuwarsu, wanda a kwanakin baya kun ga dai irin yadda 'yan bindigan suka sako faifan bidiyon su dukansu biyu har kusan kala biyu, inda dai a cikin faifan bidiyon suka bayyana akan cewa ba su da lafiya. Sannan a kwanakin baya ya rasa ɗayan, abokin nasu ya rasa ransa, inda a yanzu kuma shi ma dai ɗayan, wato Alhaji Muhammadu Mai Barga, wanda ya kasance shine dai tsohon shugaban ƙaramar hukumar, shine ya kasance shine shugaban APC na ƙaramar hukumar Koko da Basi, shi ma a yanzu dai ya riga da ya rasa ransa a hannun mutanen. Haka kuma zalika dai daidai a yankin jihar Kebbin, inda kuma 'yan bindigan suka sake shiga cikin gidan shugaban jam'iyyar APC, inda suka sace masa iyalai. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari gidan shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Yauri da ke a jihar Kebbin, wadda ya kira da suna Alhaji Yusuf Alhassan, inda suka yi awon gaba da matarsa da kuma ɗan cikinsa. Wani mazaunin yankin da ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a birnin Kebbi ya ce harin ya faru ne a gidan shugaban jam'iyyar da ke unguwar Locust a Yauri. Gidan jaridar Leadership, kamar yadda ta rawaito, Gido 24 TV suke kawo muku rahoton. Leadership ta wallafa cewa majiyar ta ce maharan sun tafi da matar shugaban jam'iyyar Da ɗansa zuwa wani wuri da ba a sani ba a cikin daji. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, wato SP Bashir Usman, ya dai tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an tura jami'an tsaro yankin domin bibiyar maharan da ceto waɗanda aka sace. Ƙoƙarin jin ta bakin shugaban APC domin sanin halin da ake ciki ya ci tura, domin dukkan layukan wayarsa a kashe kafin dai haɗo muku wannan rahoto. Inda dai har yanzu dai 'yan bindiga suna nan suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka a yankin na jihar Kebbin, wanda al'amura dai suna ci gaba ne da ƙara ta'azzara, musamman ma dai inda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan har-hare da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda hakan ke ƙara jefa dubbannin al'umma cikin shakku gami da kuma fargaba, duba da irin duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ta Najeriya da jami'an tsaro suka bayyana akan cewa suna yi. Da kuma har yanzu dai al'umma suna nan ne suna ci gaba da zama cikin ɗaɗɗar, duba da irin yadda maharan ke ci gaba da kai munanan har-hare kan mutanen da ba su ba su gani ba. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Plateau, inda 'yan bindiga suka hallaka akalla sama da mutum 19. Akalla mutane 19 ne dai suka rasa rayukansu, yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon wani harin da 'yan bindiga suka kai a yankin jihar ta Plateau. An ce 'yan bindigan sun farmaki ƙauyen Kawil da ke gundumar Mushere da ke ƙaramar hukumar Bokkos a daren ranar Lahadi, yayin da jama'a ke cikin gudanar da baccinsu. Sai dai kuma wani mazaunin yankin wadda ya kira da suna Malo Bitrus ya shaidawa gidan jaridar Vanguard cewa maharan sun shiga ƙauyen ne da misalin ƙarfe 11:40 na dare. Malo Bitrus ya shaidawa jaridar cewa maharan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a cikin ƙauyen, lamarin da ya jefa mazauna garin cikin tsananin firgici. Ya ƙara da cewa da yawa daga cikin mazauna ƙauyen sun tsere zuwa cikin dazuzzuka a lokacin da suka jiyo ƙaran harbe-harbe, yayin da harin ya rutsa da wasu da dama. A cewar rahoton, harin ya faru ne a ƙauyen Kawil da ke gundumar Mushere, inda 'yan bindigar suka yi wa garin ƙawanya tare da afkawa gidaje. Mazauna garin sun ce maharan sun yi ta harbi ta ko'ina, lamarin da ya kai ga mutuwar mutane akalla kusan sama da mutum 19, tare kuma da jikkata mutanen da har yanzu an kasa tantance iya adadin mutanen da suka jikkata. Haka kuma zalika dai wani shugaban matasa na karamar hukumar Bokkos wadda kira da suna Christopher Luka ya dai tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, inda ya ce sun samu labarin harin tun da tsakiyar dare. Ya ce bayan samun rahoton ya hanzarta yin kiran gaggawa ga jami'an tsaro da ke yankin domin su kawo musu ɗauki. Luka ya bayyana cewa ya zuwa yanzu sun tabbatar da mutuwar mutane 19, yayin da ake ci gaba da tantance cikakken barnar da aka yi a yankin. Ya kuma ce jami'an tsaro sun fara kai ɗauki da kuma tabbatar da tsaro a ƙauyen da abin ya shafa, kamar yadda gidan jaridar Punch ta kawo rahoton. Ya bayyana harin a matsayin abin takaici, inda ya buƙaci gwamnati da hukumomin tsaro su ƙara ƙaimi wajen kare rayukan jama'a da kuma dukiyoyin al'umma. Inda dai a halin da ake ciki, tabbas yankin jihar Plateau su ma sun jima dai suna fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro, musamman ma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai munanan har-hare da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Kaduna, inda wani mummunar al'amari na ban tausayi ya auku a gundumar Kuyelo da ke karamar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai. Lamarin ya auku ne yayin da 'yan bindiga suka faro gonakin Kujujuro tare da kashe akalla manoma tara. Wani masanin harkar tsaro kuma jagoran al'umma wadda ya kira da suna Ishak Kasai ya tabbatar da wannan mummunar al'amari ga gidan jaridar Premiums a daren ranar Litinin 22 ga watan Yuni shekara ta 2026. Ishak Kasai ya kara da cewa har yanzu ba san inda wasu manoma da dama suke ba bayan harin na 'yan bindiga, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta kawo labarin. Ya ce, "Zan iya tabbatar muku da cewa harin ya faru, kuma abin takaici an kashe tara daga cikin manomanmu lokacin da suke aiki a cikin gonakinsu." Ishak Kasai, wanda shine tsohon shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari wato Bepu, sai dai ya ki bayyana sunayen mamatan, inda ya kafa hujja da wasu dalilai masu alaƙa da harkokin tsaro. A cewar majiyoyi, waɗanda abin ya ritsa da su suna tsaka da yin noma a gonakinsu ne lokacin da maharan ɗauke da manyan makamai suka bayyana cikin bazata kuma suka buɗe musu wuta. Sai dai kuma har zuwa lokacin hada wannan rahoto, rundunar 'yan sanda da jami'an tsaro na jihar Kaduna ba su riga sun fitar da wata sanarwa a hukumance ba game da wannan mummunar kisa da 'yan ta'adda suka yi wa manoma. Wannan hari na baya-bayan nan ya zama babban cikas ga fafutukar wanzar da zaman lafiya a masarautar Birnin Gwari, bayan da gwamnati ta shiga tsakani domin kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan bindiga da kuma manoma. To.
Sai dai kuma har yanzu dai yankin na nan ne yana ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Yankin, wanda ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin manyan samar da amfanin gona na jihar Kaduna, yana fuskantar sake bullowar ayyukan 'yan bindiga yayin da damuna ta riga ta kan kama kuma harkokin noma suka yi nisa. Fargaba ta ƙara kama al'ummomin manoma, musamman ma a wannan yankin, duba da irin yadda suke son su gudanar da amfanin gonakinsu, amma kuma 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara cin karnukansu ba babbaka, tare kuma da ƙara kai musu munanan hare.